Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Al'ummar jihar Borno na ci gaba da zaman fargaba bayan tsarewar fursunoni daga yari da kuma tarin namun daji daga gidan ajiyarsu biyu bayan mummunar ambaliya a Maiduguri. Ƙarin 'yanci rana 26 sun sake mutuwa a wani sabon haɗarin kwale-kwale can a Senegal. A karan farko an tafka zazzafar muhawara tsakanin tsohon shugaban Amurka Donald Trump da Kamala Harris ta jam'iyyar Democrats. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, hukumar agajin gaggawa a jihar Borno ta ce har zuwa yau ana ci gaba da samun ambaliya a mafi yawan anguwannin birnin Maiduguri, yayin da ake nuna fargaba baya da aka rawaito cewa dabbobi da dama da fursunoni da yawa sun tsere daga inda ake tsare da su sakamakon wannan ambaliya. To kowanne hali ake ciki? Ga wakilinmu na Maiduguri Bilyamin Yusuf ɗauke da ƙarin bayani.
Ana fargaba cewa daga cikin waɗanda suka tsere a gidan gyara hali akwai 'yan ta'adda da wasu miyagun waɗanda za su yi harfa da zaman lafiya da ake mora a jihar Borno cikin haɗari. Malam Madu Aji na ɗaya daga cikin masu nuna damuwa kan tserewar fursunonin.
Ba wai ruwan ba ne za ga masifa kadai. Yanzu kamar gidan yari da aka ce ya rufta ya fashe, prisoner sun fita. A cikin su akwai wanda mun sani barayi ne, akwai wanda sani mafaɗata ne. To wannan ruftan da yayi kuma an ce wasu sun tsere sama da 200. Illan shi shiga gari za su sace sace zai karu. Wani ma yana da haushi da wani a wannan fitinan zai je sake kawo wani fitina daban.
Akwai kuma namun daji da suka tsere daga gidajen ajiyar saboda yadda ruwan ya mamaye su. Daga cikinsu akwai kadoji, macizai, inda aka kashe wasu daga ciki, wasu kuma sun bi ruwa sun malala. Wannan ma wani tashi hankalin da mutane irin su Madu Abubakar ke bayyanawa.
Tun da gidajen mutane, gidajen gwamnati da sauran gunda ruwan ba a tsammani zai tafi ba ma ya tafi, balle kuma ruwan da yake hanyar gidansu, kaga su ma sun samu hanyar su tsare. So ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan miyagun dabbobi, gaskiya akwai illa tattare da su.
Har yanzu dai akwai wuraren da ke fuskantar barazanar wannan ambaliya, inda yawancin mutane suka haura saman gidajensu domin tsira daga wannan ambaliya. Yakubu Abubakar wani mazaunin unguwar Gwange, ɗaya daga cikin yankunan da suka fi fama da ibtila'in ambaliyar ruwa.
Wallahi yanzu goshin magariba nan na je akwai wasu kaya masu amfani da zan je in ɗauka gida. Ruwa ya kai min har wuya. Ruwan nan sake gangarowa yake yana shiga cikin gari.
Tuni dai mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum suka ziyarci wasu daga cikin inda ambaliyar ruwan ya yi barna domin ganewa idanunsu irin barnar da ruwan ya yi domin ɗaukar matakai na gaggawa. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar agajin gaggawa ta ƙasar nema ta gaggauta samar da dukkanin ababen buƙatar da ake da su don tallafar rayuwar mutanen da ambaliyar ruwa ta tagayyara a garin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno. Ambaliyar dai ita ce mafi muni da jihar ta fuskanta cikin kusan shekaru 30 da suka gabata. A Najeriya, babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar Janar Christopher Musa ya sha alwashin tabbatar da ganin dakarunsa sun kame rikakken dan bindigar dajin nan Bello Turji nan da kankanin lokaci. A wani yanayi da ɗan ta'addan ke ci gaba da cin karen shi babu babbaka hatta a shafukan sada zumunta. Sai dai Musa a jawabinsa gaban manema labarai dangane da hare-haren da dakarun Najeriya ke kaiwa maɓoyar ɓata gari ya ce nan gaba kaɗan za su kame Turji yayin da zai girba abin da ya shuka. Ƙwararre game da matsalar sauyin yanayi da kuma wakilan gwamnatoci da na ƙungiyoyi sun fara gudanar da wani taron kwanaki 3 a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar domin tattauna matsalar sauyin yanayi a yankin Sahel da kuma yammacin Afirka. To sai dai Dr. Musa Hassan Hussaini, jagoran wata ƙungiya mai fafutukar kare muhalli a jamhuriyar Nijar, na ganin cewa akwai buƙatar sauya salo a game da yadda manyan ƙasashe ke tunkarar wannan matsala.
Lalle hanyoyin wanda za a fuskanta canjin yanayi a duniya bai yiwu ya zamanto bai ɗaya, don saboda akwai ƙasashe wanda suka ci gaba wanda su ne ke haddasa canjin yanayin, kuma akwai ƙasashe wanda yanzu ne suke neman su samu hanyar neman ci gaba, kamar irin ƙasashenmu na Afirka, wanda su ba su ba ne ke haddasa canjin yanayi. Mai kuma he zamanto cewa kuma su ne kuma abin da canjin yanayi ke haddasa su ne hishawa. Kamata ya yi ƙasashe irin namu na Afirka taimaka musu ne za a yi musu fuskanci matsalolin da canji ne yake kawo, yadda za su fuskance shi, wanda a turanci ake ce mishi adaptation. In ya so kuma waɗancan ƙasashe masu hannu da shuni wanda su ne suke haddasa canjin yanayin, su kuma a nemi hanyoyi wanda zai sanya abubuwan nan Hayaƙi hayaƙin nan da sinadarai wanda suke saki bisa cikin ayyukansu wanda yake haddasa canjin yanayin, yadda za a samu a rage shi, shine a turanci ake ce ma attenuation.
Kalaman Dr. Hassan Usaini. Rahotanni daga Mali sun tabbatar da sakin tsohon dan majalisar ƙasar Idris Sankari, wanda aka yi garkuwa da shi tun a ranar 14 ga watan Agustan da ya gabata. Bayanai sun ce Sankari na cikin ƙoshin lafiya bayan sako shi daga hannun 'yan garkuwar, duk da cewa babu cikakken bayani a kai. Akalla mutane 26 ne suka mutu sakamakon nutsewar kwale-kwalen da suke ciki a gabar tekun Senegal kusa da Mbour, a wani sabon bala'i da aka danganta bakin hauren da ke ƙoƙarin zuwa Turai ba bisa ka'ida ba da ya faru a ranar Lahadin da ta gabata. Tuni aka kama masu shirya wannan balaguro zuwa tsibirin Canary da matuƙa kwale-kwale da ke ɗauke da fasinjojin akalla 150. Sheikh Isa Sal, magajin garin Mbour, ya sabanta kira ga lalubo hanyoyin dakatar da wannan balaguro.
C'est un phénomène extrêmement grave, complexe, et pour lequel on n'arrive pas pour le moment à trouver la bonne solution.
Wannan al'amari ne mai tsananin gaske kuma mai sarƙaƙiya, wanda kuma har kawo yanzu mun kasa gano hanyar da ta dace domin magance shi.
Parce qu'on a fait beaucoup de séances de sensibilisation.
Domin kuwa mun gudanar da ayyuka da dama na wayar da kan jama'a, mun haɗa da limamai, majalisun anguwanni, a taƙaice muna damawa da kowa.
On a impliqué les imams, on a impliqué les conseils de quartier, et tout le monde s'y est mis. Mais malheureusement, jusqu'à présent, c'est comme si ce phénomène-là s'est accéléré.
Amma abin takaici, wannan al'amari sai ƙara tsananta yake. Babu wanda zai iya bayyana takamaiman abubuwa da ke haifar da wannan lamari.
Pour ce qui concerne les causes, personne ne peut vous dire de manière péremptoire quelles sont exactement les causes de ce phénomène.
Rashin aikin yi ne ga wasu za a iya cewa haka ne, to amma ga wasu ba haka lamarin yake ba.
Est-ce qu'il s'agit de chômage? Pour certains, oui, mais pour d'autres, il s'agit de capitaines de pirogue, des gens qui ont vraiment un travail respectable et qui abandonnent tout pour embarquer dans ces pirogues de fortune pour aller en Europe.
Misali, duba da waɗanda suka mallaki kwale-kwale da mutanen da suke da aikin yi na mutuntawa, amma suka watsar da komai don shiga cikin waɗannan kwale-kwale mai haɗari don zuwa Turai. Wannan al'amari ne da ke neman raba mu da matasanmu.
Mais ce qu'il faut réaffirmer, c'est que c'est un phénomène qui est en train de nous vider de notre jeunesse.
Fassarar kalaman Sheikh Isa Sal. A safiyar yau ne aka tafka zazzafar muhawara karin farko tsakanin 'yan takarar shugabancin Amurka Kamala Harris da ta jam'iyyar Democrat da kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na jam'iyyar Republican. Ka misali ya bibiye da muhawarar ta gudana, ga kuma rahotonsa.
Wannan ce dai muhawara ta farko da 'yan takarar suka yi a tsakaninsu gabanin zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba mai zuwa. A lokacin muhawarar sun taɓo batutuwa da dama, daga ciki har da batun tattalin arziki, wanda ake ganin shine sahun gaba wajen ciyar da ƙasar gaba. A bayaninta, Harris ta zargi Trump da rashin ingantaccen tsarin ciyar da tattalin arzikin ƙasar gaba.
Donald Trump has no plan for you. I am offering what I and the best economists in our country, if not the world, have reviewed our relative plans for the future of America.
Donald Trump ba shi da wani tsari a gare ku. Ina gabatar muku da tsari na da na bayyana a matsayin samar da dama mafi inganci ga tattalin arzikin ƙasarmu, in ma ba mu kira shi na duniya ba.
What Goldman Sachs has said is that Donald Trump's plan would make the economy worse.
Cibiyar masana harkokin kuɗi ta Goldman Sachs ta ce tsarin da Donald Trump ke da shi zai ƙara dagula tattalin arzikin ƙasar nan, nawa kuwa zai ƙarfafa tattalin arzikin ne.
Mine would strengthen the economy. 16 Nobel laureates have described his economic plan as something that would increase inflation and by the middle of next year would invite a recession.
16 daga cikin masanan da suka taɓa lashe kyautar lambar yabo ta Nobel sun bayyana tsarinsa na tattalin arziki a matsayin wanda zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki, kuma a tsakiyar shekara mai zuwa zai gayyato mashasharar tattalin arziki.
Is that Donald Trump's plan would make the economy worse. Mine would strengthen the economy. 16 Nobel laureates have described his economic plan as something that would increase inflation and by the middle of next year would invite a recession.
To sai dai a martanin da Trump ya maida, ya ce masana tattalin arziki sun tabbatar da cewar tsarin da yake da shi shine mafi inganci wajen dawo da martabar tattalin arzikin ƙasar.
I went to the Wharton School of Finance, and many of those professors, the top professors, think my plan is a brilliant plan.
Ya ce na je cibiyar nazarin harkokin kuɗi ta Wharton, mafi yawancin shehunan malaman da ke wannan cibiya suna ganin tsarin da nake da shi shine mafi inganci, tsari ne da zai dawo da darajar mu da arzikinmu da kuma kimar mu a matsayin ƙasa.
It's a great plan. It's a plan that's going to bring up our worth, our value as a country. It's going to make people want to be able to go and work and create jobs and create a lot of people want to be able to go and work and create jobs and create a lot of good, solid money for our country.
Zai baiwa mutane damar samun ayyukan yi da samar da kuɗaɗe ga kamfanoninmu da kuma ƙasarmu. Ita kuwa a nata ɓangaren ba ta da wani tsari nata na ƙashin kai na Biden ta kufo, ba ta da wani shiri, ku kalli shirin ta mana, ba ta da shiri.
And just to finish off, she doesn't have a plan. She copied Biden's plan. She doesn't have a plan. Take a look at her plan. She doesn't have a plan.
'Yan takarar sun kuma tafka zazzafar muhawara a ɓangaren da ya shafi baƙin haure da kuma matsayarsa a kai. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
To ƙwararre game da matsalar sauyin yanayi da kuma wakilan gwamnatoci da na ƙungiyoyi sun fara gudanar da wani taron kwanaki 3 a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar domin tattauna matsalar sauyin yanayi a yankin Sahel da kuma yammacin Afirka. To domin jin muhimmancin wannan taro, Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Dr. Musa Hassan Usaini, jagoran wata ƙungiyar kare muhalli a jamhuriyar Nijar, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Lalle wanga taron dama ce wadda za a haɗa masanaya da yawa wanda suka shahara wajen harka fannin canjin yanayi, kuma dama ce ta duk wanda ke da shawara ta wadda ya san cewa mai karbuwa ce, kuma dama ce za a ba da ta duk mai shawara ya ba da shawara yadda za a samu a yaƙi magana canjin yanayi.
To anya da yake kuna bin wannan zance sau da kafa, irin matakan da ƙasashen duniya suke ɗauka, musamman manyan ƙasashe da kuma ƙanana, domin tunkara ita wannan matsala. A waɗannan matakan su suka dace ko kuma akwai buƙatar canza salo a game da yadda za a tunkari matsalar?
Lalle hanyoyin wanda za a fuskanta canjin yanayi a duniya bai yiwu ya zamanto bai ɗaya, don saboda akwai ƙasashe wanda suka ci gaba wanda su ne ke haddasa canjin yanayin, kuma akwai ƙasashe wanda yanzu ne suke neman su samu hanyar neman ci gaba, kamar irin ƙasashenmu na Afirka wanda su ba su ba ne ke haddasa canjin yanayi, mai kuma he zamanto cewa kuma su ne kuma abin da canjin yanayi ke haddasa su ne hishawa. Kamata ya yi ƙasashe irin namu na Afirka taimaka musu ne za a yi yadda za su nemi su fuskanci matsalolin da canji ne yake kawo, yadda za su fuskance shi, wanda a turanci ake ce mishi adaptation. In ya so kuma waɗancan ƙasashe masu hannu da shuni wanda su ne suke haddasa canjin yanayin, su kuma a nemi hanyoyi wanda zai sanya abubuwan nan hayaƙi-hayaƙin nan da sinadarai wanda suke saki bisa cikin ayyukansu wanda yake haddasa canjin yanayin, yadda za a samu a rage shi, shine a turanci ake ce ma attenuation.
To, Dr. Musa, wannan taro yana gudana ne a daidai lokacin da mafi yawan ƙasashen Afirka ta yamma da kuma ta tsakiya suke fama da matsalar ambaliyar ruwa. Ana iya cewa akwai wata alaƙa tsakanin wannan matsala ta sauyin yanayi da kuma wannan ambaliya?
Ambaliya da muke nan ga samu yanzu tana da halaka da magana canjin yanayi, don saboda ka ɗauki ƙasarmu ta Sahel, maganar ruwa, canjin yanayi yana iya kawo matsala biyu: yana iya kawo ƙaramcin ruwa ko kuma ya kawo ambaliya in ruwa sun yawa. Akwai wani bincike wanda Direction ta Meteo ta nan ƙasarmu ta Niger wadda ta yi, wanda ya kwatanta cewa a yankin Sahel za a samun dawowar ruwa cikin lokaci kaɗan, a yi ruwa da ƙarfi, ruwan ba su samu lokacin da za su shiga cikin ƙasa ba sai su ta gudana, shine ke kawo ambaliya. Kuma ka diba yanayin yadda ake nan ana gidaje, ba a nan ga kula da magudanar ruwa, kuma shiyoyin ka shigo cikin wani garin kawai haka ne a barkace suke, kawai kowa kamar share zamana ne ake nan ga harkokin.
Daga ƙarshe, wace shawara za ku bayar domin tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe, musamman na yankin yammacin Afirka da Sahel, sun kare al'umma da kuma muhallinsu daga wannan barazana?
Mutane a ƙara waye musu da kai. Wasu sai ka zo ka ga gota nan suka maida ta inda za a rinki zub da shara, ƙara sanya gota ma ta ƙara cushewa. Kamata ya rinki tunani wani fasali wanda za a yi ma wata unguwa wanda.